الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara kira tsakanin manoma da makiyaya, domin mun ji labarai waɗanda ba mu ji daɗinsu ba ta ɓangaren manoma. Labaran su ne an samu matsaloli a wurare daban-daban na inda makiyaya suka cinye gonakin manoma gaba ɗaya. Kwanaki an fara samun haka a wasu wurare, amma alhamdulillah mun zo mun faɗa a nan, gwamnati ta ɗau mataki na sanya doka cewa kar a yadda a yi kiwo a gonakin mutane face sai ƙarshen watan ɗaya. A lokacin kowane manomi ya ɗebe amfanin gonarsa. Kuma muka ƙara kira ga manoma cewa su ma su yi iya ƙoƙari su ɗebe amfanin gonakinsu kafin wannan lokaci ya yi. To gashi watan 11 ma bai wuce ba, an fara samun irin wannan matsaloli. To ƙara kira ga waɗannan makiyaya da suke yin ta'adi, muna kira da babbar murya cewa don Allah a ji tsoron Allah. Yadda ba ka so a zalunce ka, to don Allah kai ma kar ka zalunci kowa. Yadda kake son dabbobinka, to kuma ya zam kana son gona da mai gonar. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayanku bai cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Haka kuma imanin ɗayanku bai cika sai ya ƙiwa ɗan uwansa abin da yake ƙiwa kansa. Saboda haka muna kira da manoma da makiyaya, don Allah a zauna lafiya, kowa ya kiyaye haƙƙin ɗan uwansa. Kar su manoma su yi mugunta da sun gama su ƙone karmamin ko su yi wata mugunta ta daban, wannan ba shi da kyau. Sa'annan kuma babban abin kira ita ce hukuma. Mun ji daɗi, mun yi addu'ar alkhairi a lokacin da aka kafa wannan doka, to muna fata wannan doka za ta yi aiki a hana manoma shiga gonakin mutane, a hana makiyaya shiga gonakin mutane su yi ta'adi, kamar yadda kuma yana da kyau manoma kar su yi wa makiyaya mugunta. Ba manomin da baya buƙatar makiyayi, ba makiyayin da baya buƙatar manomi. Saboda haka abokan hulɗa ne da juna, kowa yana son ɗan uwansa. Muna fata mu kiyaye dokoki don mu zauna lafiya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya ƙara mana kariya, Allah ya ba mu amfani mai albarka, Allah ya kare mu daga hasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.